Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Yau 4 ga watan 1, watan Muharram. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin zuciyarsa, don tsarkin sunayensa. Abinda zan muke tsokaci da shi a yau shine al-yaqazatu, wato faɗaka daga gafalan da ake ciki, wa riqqatul qalb, da kuma yadda duk mutum zai yi ya lagwaigwaita zuciyarsa ga tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga dai maganan a taƙaice. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai. Ya yi alkawari wa duk wanda iji tsoronsa zai ba shi jannatai. Wata wa'ada, ya yi gargaɗi ga duk wanda ya saba masa da irin wata wuta, da irin wani nau'in zafi, da irin wata inuwa ta wuta. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai ike ba shi da abokin tarayya a gare shi. Allah yakan yi jinkiri, amma baya ƙarewa, baya ƙyarewa. Mai ɓarna, azzalumi, ita zaluncinsa, Allah jinkirta masa yayi, amma fa bai ƙyale shi ba. Wa idza akhadha adh-dhalima, duk da ya kama azzalumi, lam yuflithu, azzalumin nan bai iya kubcewa daga hannun Allah. Wato Allah na cewa a littafinsa, la tahsabanna Allah ghafila. Masu ɓarna, masu ta'adi, masu zalunci, maciya amana, kada ku ɗauka Allah ya shagala amma ya amalu zalimun, daga abun da azzalumai suke aikatawa, Allah na sane da su. Innama yu'akhiruhum, jinkirta musu ike, li yaumin, zuwa ga wani rana na musamman, tashkhassu fihi al-absar, wanda idonduna za su yi zuru zuru a wannan rana, idondunan marasa gaskiya. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Kana yusma'u li sadrihi idza salla azizu, akan ji wani tafarfasa daga ƙirjinsa, musamman in yana sallah, kaman tafarfasan inji, kamar yadda za ka ji injina yana fafafafafafafa, haka za ka gani ina kyarwa in yana sallah. Au wani riwayan ka azizil mirjal, kaman tafarfasan tukunya, yana riƙe jikinsa da kyar min al-bukai. Allah ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran annabawa da manzannin Allah da kuma mabiyan annabawan nan har zuwa alƙiyamata. ‘Yan uwa musulmai, a gurguje, attaqawa wasiyatun lil awwalina wal akhirina, babu wannan kalmar ta tsakiya. Taqawa wasiya ce, umarni ne wanda Allah ya yi wa mutanen farko da mutanen ƙarshe. Wa hiya sababun najati, taqawa wata hanya ce ta tsira da rabauta a cikin addini. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Haka Allah ce, duk wanda ya ji tsoron Allah kuwa tabbas Allah zai masa mafita. Wa yarzuquhu, zai datar da shi, ya ciyar da shi, min haythu la yahtasib. Bayan Allah, a gurguje, farqun kabirun, akwai bambanci mai girma tsakanin algafala, shagala da wasa, gafala da lahau, wa kaswatul qalbi, da bushewan zuciya da rashin tausayi. Wa bainal yaqaza, da tsakanin faɗaka, wa Wa khushu'ihi, da tsoron Allah, wa inabatihi ila Allah, da komawa ga Allah. Wa tablughu qaswatul qalb, bushewan zuciya takan kai wata martabar da a wurin wasu mutane ila darajati, zuwa wani matsayin da yanqalibu fiha ila hajarin salbi, zuciyar ta zama tamkar wani dutse sandararre, la ya tarashahu minhu shay'un, wani abu na tausayi bai bullowa a cikin zuciya, wala ya ta'assaru bi shay'in min alwazi. Kaga rashin tausayi, Bahaushe kan ce rashin imani, ta kai ka kama mutum saboda kuɗinsa ka dinga yankan namansa kana gasawa kana bashi. Haka za ka ji ana baza isha'atu. Mace ta aihu a ebi 'ya'yan a zuba kare su ci saboda ba su kuɗi ba. Ko a ce a'a, shi kawai duk ma mutanen gari kaza in ya kama kashewa zai yi. Shi ko an ba shi kuɗi ba ma zai sako su ba, kashe su zai yi da lokaci. Lokacin ka ne ka yi kafo. Rashin tausayi ya kai rashin tausayi a ce ma ku ba da a kama mutum a ba da kuɗin, a ce ga baban ku can ku je ku ɗauka, ku je ku da shi a soye, a kyaɓe, an gasa shi ya miƙe ya yi ƙabe-ƙabe. Suna dariya. Ku je ku ɗauko gawan. Wannan ai ko dutse sai haka. Kamar yadda Allah ke cewa thumma qasat qulubukum. Bayan an sanar da ko Allah, an sanar da ko manzon Allah, gashi zukatan ku sun bushe min ba'di zalika fa hiya kal hijara. Duwatsu nan tamkan duwatsu. Aw ashaddu qaswatan min al hijarati. Wa sahibu hadha al qalb, mai irin wannan zuciya wanda ta bushe, wa in taqallaba bainan nasi hayya, ko da ina yawo a tsakanin mutane a raye, fa huwa fi idadil mauta, matacce ne kafin ya mutu. Tamurru alaihi al-ayatu waz-zawajir, ayoyi da gargaɗi nau'i nau'i, gargaɗin aya, gargaɗin hadisi, gargaɗin yau da gobe. Wa yubsiru fil kauni wa fi dhati nafsihi, yana kallon ni'imomin Allah a duniya da ni'imomin da ke jikinsa, min ala'illahi ma yahuzzul qulubu alhayya, abunda ke kada duk wata zuciya mai rai. Wata tasadda'u lahu aljibalu rawasi, duwatsu masu ƙarfi na fatattakewa na fashewa. Walakinnaha, amma masu ma'abota irin wa'annan zukata, la tuharriku fihi sakin, ko a jikinsa kaman ya ɗauka ba zai mutu ba, ba zai ƙare ba, yana ga kaman babu wani a gaban shi a duniya. Allah ma yana kallon kamar ya fi ƙarfinsa. La tu'athiru fihi mawqizatul mauta, wa'azin matattu baya tasiri a kansa. Wannan mutuwa da ake wa'azi ne. Wa in shayya akthara min janaza, ko da ya je jana'iza sama da ɗaya. Yau ka dubi mutane gaba ɗaya umuma, in ma ka baro wa'ancan gidan jana'iza za ka je ba ta da bambancin da wurin ɗaura aure. Janaza fa za ka ga ana raba shayi, ana fito da abinci, ana kawo ruwan sha, kai wurin ta'aziyya. Hira ake cakon ba ka gane bambancin ɗaure zawar za a ɗaura ne a nan koko janaza ce. Ba mai ƙwalla a cikin waɗanda suka je janaza. Janaza na yan ka je makabarta ɗan bambancin ta kaɗan ne da kasuwan bacci. A da rumfuna ne babu. Amma hira dama ana zuwa an yi tsube-tsube, wannan sun yi tsubi sun yi haka, wannan sun yi tsube sun yi haka. Sai dai ka ji ana magana, to me ake na yanzu ba gama ba. An zo an zube mutane, ce malam wane ne yake bayani, ya ce to ai dama halin shi kenan, zai tsare mutane. Amma kuma a gidan in ka dawo in gidan wani attajiri ne sai a kwana 3 da jama'a ba su yi Ya zo jiya shi zai dawo gobe, jibi ma shi zai dawo. Nan za a zo a taru taron da ma anzalallahu bihi min sultan. Wa waraha biturabi, ko ya ɗauki gawa ya sa a kabari da hannunsa, la yuharrikuhu sakina walam tataharrak minhu ibra, da wuya ka game baya hawaye aw tanzi'u dam'a. In an maga ce to ai mu baƙaƙe ne, mu ba mu iya kuka, to ƙarya kuke, baƙaƙe. Baƙaƙe ba haka suke ba. Ko mu mun taso mun samu iyayenmu na baya, yanzu nan za ga wurin mutuwa, wurin tausayi, wurin mai ya tashi za ga yana zubar da hawaye shar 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 shar. In ma ya cije bai kukan da za a ji ba. Za ga mace na zubar da hawaye shar shar. Yanzu ko za ga mutum ko a wurin mutum yana ƙwalla ƙara, ɗan ne ko matan ne, idon a bushe ike, ana can ana neman takardun gida na ina, takardun bankinsa na ina, ina fulotatansa, ina takardun gidan mansa, ina kaza ɗinsa in yana da irin wayannan. Ana duba turakarsa ina ne inda ya ɓaɓɓoye kuɗi. Wala rubbama sara bainal quburi, yau mutum na iya tafiya a tsakanin kaburbura ka sairihi bainal ahjar. Haka za ka ana ta tsallaka kabarin, ana ta tsallaka kabarin. Takalmi wannan in an ce a cikin kabar sai ka da mutum 1000 da wuya ka samu mutum 100 sun cire takalman su a ciki. Da takalmin za a shiga, to ya zai taka kaya? Wannan ba sunna ne ba, cire takalmi nau'i ne na zakalkalewa. Har na ji wani na ce to ai an je annabi ya ba da labari idan aka baro kabari ina jin takun takalma mai masu tafiya, saboda haka nan don haka nan ainihin ana sa takalmi a ciki. Fatawoyi, maganganu daban-daban, mutum zai shiga makabarta ba bambancin da wanda ije kasuwa. Za ka je gidan mutuwa ba ta da bambancin a al'ada gidan suna ana hayaniya. To maroƙa ne dai kaɗai babu. Masu ce Alhaji wane ya iso, malam wane ya iso, shi ne kawai babu. Amma hira da kwacanniya haka za ka samu gidan. Ina tsoron Allah ba dole waɗannan mutane su haifi ‘ya'ya marasa mutunci wanda za su dinga gasa musu kwai a hannu. Walau qaddara lahu an yunajiya, da za a ba da dama a ce ya gana da ahlul quburi, ya ce musu madha indakum wa ma hiya amaniyukum, ya yan kabari me a wurin, wai me kuke so yanzu? Laƙalu, da ‘yan kabarin nan sun ba mutum labari, tarakana kulla shay, komai ya watsar da shanunka ba sa tare da kai, rumfunanka ba su tare da kai, muƙaminka da aka baka a wurin aiki baya tare da kai, kai ne dai mutum ɗin nan mutum tsuranka mutum. Walam nahzan ala shay'in min ad-dunya, yan kabari da sun ce mutum ba mu yi bakin cikin wani abu daga duniya nan ba siwa sa'a marrat bina, bakin cikin mu lokacin da ya wuce mu lam na'amal biha saliha. Juma'a ce fa yau, juma'a mai suna juma'a, za a zo masallacin amma so ake atara ana iƙama. Musulmai yau har ɗaliban ilimi yadda kasan ba san ana zuwa ran juma'a da wuri don a yi salati ga annabi, don a karanta alƙur'ani, don a shiga cikin listin mala'iku masu ɗaukar sunaye. Ba a zuwa haka. Mutum yana kallon asara ne ya zauna a cikin masallaci. Kasuwan nan ba ciniki ake ba, yan kasuwa ne ake yawan faɗi, akwai wanda ai ba kasuwan yake ba, zaune suke, amma ba za su shigo masallaci ba. Mu muna zuwa masallaci sai an fara iƙama ma shigo. Wancan ko inda ake zaune hira ake. Ba abun mamakin ba, yanzu haka maganar da ake a cikin masallaci na sai ka samu mutum biyu suna hira. Tunda ba yanzu za a yi sallah ba, kafin a gama huɗu ba shi kenan bari su tattauna kaza, su biya bashi, su yi wane ne, a tattauna harkar duniya, ana huɗuban ana komai. Saboda bushewan zukata.
Amma 'yan kabari suna cewa babu bakin cikin da suke bakin ciki illa sa'a marrat bina lam na'mal biha salihan. Awar da ba mu aikata aikin alheri ba. Shekara guda ce ga ta can ta kare, mutum bai san menene ya ma manta mai gudana. Wa ma min hasaratin hiya ashaddu alaina. Yan kabari na cewa babu wani bakin cikin da ife tsanani akan mu min lahazatin asaina Allah. Irin lokacin da muka saba wa Allah. Wa baraznahu, muka yi wa Allah fito na fito bil ma'asi. Din sirran aw jaharan, a ɓoye ne ko a bayyane. Walakin narju rahma, mu yau rahama muke nema. In ji ‘yan kabarin da haka za su ce mutum, fa'an fusana rahinatun bima kasaba. Yau rayukanmu daidai da abin da muka aikata. Kamar misalin magana ke can, wa mai aya 10 ina da ladan aya 10, mai aya 1000 ina da ladan 1000, mai aya mai 60 ina da jin daɗin sa na 60. Kowanne mutum ina rayuwa ne daidai da irin abin da ya aikata, wani bai shiga damshin wani. Iya irin abin da kai irin haka za ka rayu. Idan kullum mahaifinka na masallaci, kai ba ka zuwa masallacin, za ka tashi ne daidai irin zamanka a masallaci, muka ɗauki masallaci. To saboda haka nan, wa Allah lil insani illa ma sa'a. Dukan mu nan muna rayuwa ne kowa daidai gwargwadon guzurin da ya zo da shi, haka yake zama. Walau kharajna, da kaburburan nan za su ba mu amsa cewa da za mu fito ila duniya mu na kabarin nan, la ra'aytum kaifa na'malu lil akhirah, da kun ga yadda za mu yi aikin lahira. Walakin haihata, sai dai gashi muna son dawowa, babu yadda za a yi mu dawo. Ashe kenan ko mu na raye ya kamata kafin wannan nadaman mu tsaya mai abin da ya dace da mu. Wa haqqun alal ahya, wajibi ne akan rayayyu an yatta'izu bil amwati, su wa'astu da wa'incan ɗincan da suka mutu. Ku duba fa, laqad tazawwajat nisa'una, an aure mana matan. Yau mun gani, na gani, wani na ma ya gani. Mutum ya mutu, matarsa ta yi aure, an ba ta gadon gida, ta ɗauko mijinta sa a gida. Inda mijin nan yake kwana da ita a yanzu, ita kuma ta kawo wani miji ina kwana da ita aure. Gidan ka gina wa wani. Mun gane wa idonmu mutum ya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ya mutu. Yau matarsa tana hawa motan da bai hau ba. Matarsa tana gidan da bai kwana irinsa ba. Matarsa na shiga irin shigar da bai yi ba. Yana can a kabari ana tambayansa waɗannan abun da ya tara ɗin. Ita kuma yau ga matarsa na horewa a kansa. Saboda kai ta ce gashi muna ji muna da labari matanmu sun yi aure. Kusima mirasuna, an rabe dukiyoyinmu, ma baqiya lana anisun fi zulmatil qabr. Ba mu da wani mai kawar mana damuwa a nan cikin duhun kabarin nan siwa a'maluna salihah, sai ɗan aikinmu da muka yi. Yau in kana maganin miliyan 100, ka yi sadaka da 50,000, to 50,000 ɗin nan ne za su taimake ka, za su yi ma amfani. Miliyan 900 nan da ɗoriyan nan gaba ɗaya ba su yi ma amfanin komai, an rabe su a tsakanin dangi. Suna nan suna ci suna wadaka. Wa kan tamannaina, da dama mun yi buri, mun so anna bainana wa baina ma amilna min su'in amadan ba'idan, ina ma tsakaninmu da abun da muka aikata mai muni akwai tazara mai nisa. Kafin mu kai haka, mu na raye, mu na cikin masallacin nan, maza Da mata, manya da ƙanana. Wa haqqa alal ahya'i, ya wajaba akan rayayyu mu ɗin nan an yastadriku ma fatal mauta, mu cimma abin da matattun nan ya kubuce musu. Balle mu tsofaffi, ka binne mahaifinka da mahaifiyarka, ka binne wasu daga yayyenka da ƙannenka, ka binne ‘ya'yanka, yau ta kai jikoki muke binnewa. Kana ga an ƙyale mu, ba za a zo kanmu ne ba? An ɗaga mana ƙafa ta inda ba mu da wani uzuri da za mu kai gaban Allah. Mun samu damar da za mu bautata wa Allah, an ba mu lokacin da za mu bautata wa Allah, kuma ga shi na har gobe muna nan dai shagalar ta fi faɗakar yawa. Tara ayyu kaswa lil qalb, wanne bushewan zuciya ne yafi wan irin wanda ta ja'alu sahibaha ghafilan lahiya. Duk wannan daman da aka bayar, duk wannan wa'azozin da aka bayar, a kullum wa'azi ne, amma kai ka ce wa'azin zamanin nan ya fi wanda ya gabata yawa. Lahiyan amma khuliqa lahu, ya shagala daga abin da aka halitto shi domin sa. Munhamikan fi jam'i ma laysa lahu, ya fada cikin tattara abin da ba nashi ba. Abin da ka gabata ɗin nan shine ɗaya naka, sai abin da ka ci, sai abin da ka sa, sauran dukiyoyi na magada ne. Ya aliqu qalbahu bi ghairi khaliqihi, zuciyarsa ta juya ta rataya ba da mahaliccinsa ba. Ta rataya shugaba na gasa ka ɗauka ne, a'a gwamna, a'a minista, a'a wane ne nan ka rataya, ka bar mahaliccinka. Wa yakhsha fawata ma huwa maqdurun lahu, yana tsoron kuɓucewan abin da yake da shi. In dai abincinka na duniya ne, Allah ya riga ya tsaya maka shi. Wa yazhadu fi amalin huwa sirru sa'adatihi, yana gudun aiki wanda shine rayuwarsa wa anisa. Zaman da za ka yi a cikin ɗakin Allah, da tasbihohi da za ka yi, da sallolin nan da kake, da salati da ga manzon Allah da kake, wa'annan ɗin ne suna za su amfane ka. Amma zamanka a cikin gari ko zamanka a shago ko zamanka inda wannan abu ba hanya ne da zai maka amfani ba. Ala arziki rababbe ne, kwana 6 kana neman kuɗi, a ce na bakwai ba za ka iya zuwa wurin bautan Allah a kan kari ba, sai dai a kan kare. Fa'iyazan billahi, bushewan zuciya ta kai bushewan zuciya, har mutum na ganin zama wurin bautan Allah wuya yake da shi. Wa gafalatahu uquba, ala inna qaswatal qalbi wa gafalatahu, bushewan zuciyar nan ainihin da shagalan zuciyar nan da rafkananta wata azaba ce mu'ajjala lahu. Sakamakon haka yasa mu kuna gani jama'a ko kuka ba ma iya. Ba haka kawai ne ba. Malam, mun bar Allah. Mun kasa tsayawa mu bautata wa Allah. Shi yasa Allah ya saka mana da sakamakon zukatanmu suka ƙeƙashe. Za mu ji wa'azi kamar zai fasa jikinmu. Za mu ji wa'azi kamar zai tada masallacin da ke ciki. Kana in Allah ya daga yau, amma in mutum ya fita sai maimaita ya koma inda yake jiya. Wal wailu lahu. Wanda zuciyarsa ta bushe, wailu ya tabbata gare shi. Illam yatadarak nafsahu, idan bai faɗaka ba ya cimma ransa kafin ta mutu. Allah na ce fawailul lil qasiyati qulubuhum. Azaba ta tabbata ga waɗanda zukatansu suka bushe bin zikirillahi, daga ambaton Allah. Ula'ika fi dhalalin mubin. Qala Malik ibn Dinar rahimahullah, ma daraba 'abdun bi uquba, ba Allah bai ɗora wa bawa azaba a azamu da tafi girma min qaswatil qalb, irin bushen zuciya. Mutum zai karanta aya, ina iya karanta daga Fatiha har Nasi bai yi kwalla ba.
Mutum zai iya haɗa wata 3 bai yi kuka don tsoron Allah ba. Wata 3 in ka ga ya yi kuka, to fa wani abu nasa ya rasa. Wa ma ghadaba Allahu ala qaumin, Allah bai yi fushi bisa mutane ba, illa naza'a rahmata min qulubihim. Idan laifukan mutane suka kai laifuka, Allah ya fushi da su, azabar da zai musu sai cire musu tausayi, sai cire musu jinƙai. Saboda haka nan zai musu azabar duk da su dace da su. Wannan bushewan zukata da muka samu kanmu ba alheri ne ba, azaba ne Allah zai mana. Allah zai mana azaba tun daga duniyar nan zuwa kuma lahira. Lamarin sai dai gyaran Allah, sai dai mu zo mu koma mu gyara abin da ya cancanta. ‘Yan uwa musulmai, amma ahlul imani wa ashabul qulubil hayya, ɗaya ɓangaren kenan, tunda wancan wanda zukatansu suka bushe. Amma masu imani, masu zukata rayayyu, alkhashi'ati, fa ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim. Ya Allah ka samu cikin su. Wa sharaha suduruhum, Allah yakan buɗe musu zukatansu don gane maganan Allah. Wahum ala nurin min rabbihim, suna rayuwa akan wani haske daga mahaliccinsu ta'ala. Kama qala ta'ala, afaman sharaha Allahu sadrahu. Jama'a, yanzu wanda Allah ya buɗa masa ƙirjinsa lil Islami don musulunci, fa huwa ala nurin min rabbih. Babu zai zama kaman ɗayan, ba zai zama daidai ba. Warada an ibn Mas'ud radiyallahu anhu kala, yake cewa qulna ya rasulullahi, wataran mun tambaya muka ce, ya manzon Allah, kaifan shirahu sadari? Ba na sha'ahu man sharaha Allah sadrahu ba. Yaya Allah yakan buɗe zuciyar mutum? Ina so in san Allah ya buɗe zuciya na ko kuwa? Qala idza dakhala nurul qalba in sharaha wa fataha. In hasken imani ya shiga zuciya, zuciyar nan za ta buɗe, zuciyar nan za ta yi walwala wurin bautan Allah, za ta yi walwala, za ta buɗe wurin bautan Allah. Yasa mu kullum tuna da Allahumma ja'al fi sadri nuran wa fi qalbi nuran, amami nuran, wara'i nuran, yamini shimali, a'azim li nuran. Annabi na ce wannan shine du'a zuwa masallaci, ko daga cikin du'a'o'i masallaci. In zaka fita gida ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah, zuwa ga abin da kai du'a'i. Daga nan zaka ci gaba da wannan du'a'i: ya Allah, ka sa haske a kirjina, ka sa haske a zuciyana, Allah ka sa hasken imani gabana da bayana, dama da hagu, sama da ƙasa. Allah ka girmama hasken imani a cikin zuciyana. To wannan shine haske. In Allah ya so mutum ainihin ya buɗe, to zai sa wa zuciyar haske, zaka dinga hango gaskiya. Kulna ya rasulullahi, wa ma alamatu zalika? Qala, annabi ce abu uku ne. Na ɗaya, al'inabatu ila daril khulud, komawa ga gidan lahira ko gidan har abada. In ka ga mutum na son lahira, na hidima don lahira, na zirga-zirga saboda lahira, wannan ya samu buɗewan zuciya. Wata jafiya an daril ghurur, da nesa nesa, baya baya da gidan ruɗu. Wannan da gidan ruɗu duniya. To wannan Allah ne ya buɗe zuciyarsa, ya ga illan duniya, ya gan shi a sarari, an haska masa, ya ga taɓewan rukun duniya. To za ga ina baya baya, nesa nesa da duniya. Biyu kenan. Wal isti'dadu lil maut, da tanadi wa mutuwa, kabala nuzulihi, kafin mutuwan ya zo. Abu nawa? Ko na ɗaya, Yanzu haka magana da muke, muna da yarinya 'yar shekara 2, Allah ya mata cikawa. Kuma kafin a gama wannan sai ga labari ya sake zame wani ɗana mashi kuma an kashe shi a daji. An riƙe shi kwana 30, labari ya zo an kashe shi, kuma ko wurin ba zai jiwo ba. A je a ɗauko gawan ma ba zai yi ba, sai dai a yi masa sallah ainihin kawai ta ga'ib. A duba alƙibla kawai a yi masa kabbara guda huɗu. Duk anda ike sallah ta kai masa. Allah ya karɓi sallah. Haka yanzu yau za mu yi sallah da niyya biyu, ga gawa ɗaya a nan, wasu suna daji. Wasu na daji. Abun nan mai yiwuwa in bai ritsa da kai ba ya ritsa da kai gobe. Babu magana matsayinka, kowane irin mai matsayi bai tsira daga wannan mushkiloli ba. Iyaka kawai mafita a yau ka koma ga Allah. Koyaushe ma mutuwar za ta zo ta daɗe ba ta zo ba, dama kana da niyyarta. Ka gyara in da can tun ba mu gyara lokaci ba, wa'azin nan bai mana wa'azi ba, a yanzu wa'azin ya isa wa'azi. In kana takaman ƙuruciya, mutuwa suke. In kana takaman rayuwa, kana cikin tsaro duk anda kake, ba ruwan wannan, komai na iya tsallakowa zai same ka. Saboda haka nan ina mafita? Komawa ga Allah. Kawai mu gyara tsakaninmu. Amma kafin nan mu gyara tsakaninmu da Allah. Idan muka bi Allah sai mu samu daman gyara tsakaninmu. Daga nan dama duniya mun zo neman guzuri ne. Mu tanada abin da ake neman mu da shi. Mu yawaita nafilfilu, mu yawaita karatun Ƙur'ani, mu yawaita salati ga Annabi. Ko Allah ya karkato da zukatanmu, mu dunƙule, za mu iya maganin duk abin da zai taso mana na ƙalubale. Za mu iya maganinsa. Amma yanzu mun bar Allah, ya sa Allah ya tarwatsa tsakaninmu. Wa fil hadith al-akhar, hadisi ya zo min hadith Ibn Umar radiyallahu anhu wa anna rajulan, wani mutum, qala ya Rasulullah, ayyul mu'minina akyas? A cikin muminan duniya kaf, kuna ji? Waye ya fi wayo? Waye fi fasaha? Ai kun ga tambaya ta tambaya. In dai ba manzon Allah ba, ba mai iya ba da wannan amsa. A ce wanne mutum ya fi wayo a duniya, zaka ce ban sani ba, tsakani da Allah. Ban san shi ba. Wanda ya fi fasaha ya fi wayo a duniya, ban san shi ba. To amma Annabi ya sani. Ga abun da Annabi ce, ayyul mu'minina akyas? Qala aktharuhum lil maut dhikra. Shi fi wayo. Ba shi ne a shimfiɗar Riyadu Salihina ba? Masu hankali lokacin da suka ga duniya ba wurin zama ne ba, duniya ne ba wurin murna ba, duniyan nan ba wurin kaza ne ba, suka tattara ƙarfinsu suka kama Allah. Suka kama kyawawan ayyuka, na filfilu, yaɗa addinin Allah, taimakon addinin Allah, suka ɗauke wannan shine ɗai mafitansu. To wannan maganan Annabi ne, Imamu Nawawi bai yi ta da ka haka kawai ba, a'a, maganan Annabi ne. Wa ahsanuhum lahu isti'dadan, wanda ifi tanadi. Idan ka ga wayi gari, kar ka ɗauka za ka ƙarasa wunin yau. Za ka ƙarasa wunin yau. Idan yamma ta yi, kar ka ɗauka za ka kwana. Gashi mun shigo sabuwar shekarar nan, ƙarshen ta ba za mu fita ba. Yau ga wata mun shigo da ita kwana 3 yau da shekara, ita kuma ta kama hanya ta koma. To, mu ma ba mu san ina namu kwanan yake ba. Zan ƙarasa huɗuban nan, ba zan ƙarasa ta ba, Allahu a'lam. Kaga fitowa na ɗaki ya kamata na yi sallama da shi, kila ba zan koma ba. To wanda yake haka shi ya fi kowa a wannan duniya wayo, ya fi kowa hankali. Ya fi kowa hankali. Ayyul mu'minina akyas ba. Qala aktharuhum lil mauti dhikran wa ahsanuhum lahu isti'dadan. Wa idza dakhala an-nuru fil qalbi, idan hasken nan na imani ya shiga zuciya, infasaha wastawsa'a, yakan buɗe, Yakan faɗaɗa kai mutum ma zai samu haƙuri. Yau mu gari ba mu da haƙuri. Ga shuhu mutum bai barin haƙƙinsa. Jiya ne ko shekaran jiya inda muke magana duniya mutum kyanta haƙƙoƙin da ke kanka ka bayar da su. Ka bar haƙƙin Allah ka tambaye shi. In an baka marhaban, idan ba a baka ba Allah na gani. Inda duka haka muka ɗauka wa kanmu da mun huta. Amma haƙƙin Allah ba a ƙyalewa. Amma haƙƙoƙinka kai ka sauke abin da i waje ba a kanka. Haƙƙoƙin da naka ne wannan ka ƙyale. Ƙalu fama ayatu zalika, ina alaman wannan? Fa zakar al-khisal thalasa, ya faɗi wancan halaye guda uku. Na ɗaya al-inaba, na biyu at-tajafi, na uku al-istidad. Ya faɗo su wannan guda uku nan. Tunda hadisin magana ɗaya ne. Qala al-Qurtubi rahimahullah mu'allikan ala al-khisal allati biha yastahsilu ala shirahi sadri. Abubuwa guda uku masu haifar da buɗuwan zuciya ga musulunci. Wala shakka anna man kanat fihi hadhihi al-khisal al-madhkura. Na ɗaya al-inaba, na biyu at-tajafi, na uku al-istidad. Ya kamata da Hausa na yi su, to amma dai na san kowa ya tunda yin su da Hausa sun fi shiga zuciya. Komawa ga Allah, baya-baya da duniya, tanadi don mutuwa. Waɗannan abubuwa suke ba da hasken zuciya. Fa innal inabata, komawa ga Allah na ɗayan kenan, innama hiya a'malul bir, ai aikace aikacen da'a ne. Alhamdulillah, muna cikin ulul himma inda rijali, mun karanta ulul himma inda nisa'i, kaga yadda bayan Allah nan ke bautar Allah da yadda suke komawa ga Allah. In kyauta suka tashi yin kyauta, in sadaka suka tashi yin sadaka, in menene mu'amala suka tashi mu'amala, al'amarin kai ka ce wasu mala'iku ne. To wannan su ne ake neman mu da su. Hatta ta kai wannan ganin kaga mutum a ce maka ya nafila 100, wancan ya nafila 300, wancan yana nafila 1000, har marasa iya suna ganin to ya wuce iyaka, to ya tsallake iyaka in ji ka. Amma Ahlus sunna na haƙiƙa irin su Ibnu Taymiyya, irin su Ahmad bin Hanbali, irin su Maliku, irin su wane ne, suka ce ba su tsallake ba. Kai kenan kafi su. Mu mun tsaya a nasu, kun yi saɓani. Don baka iya yin abu ba, ba za ka ce abun nan bai da kyau ba. Yi fata Allah ya kai ka, kai fata wanda i da yawan nan Allah ya biya shi. To kai kuma ka gabata da ɗan kaɗan ɗinka, kana roƙon Allah ya baka iko ka yi kai ma kwatankwacinsa, tun da Allah ne ya ba su wannan matsayi, yana iya baka in dai da kyakkyawan niyya. To saboda haka nan tunda ina ba shine a amalul birri, li'anna daral khuludi innama wudi'at jaza'an lil amalil birri. Wancan gidan na dawwama, gidan lahira, an shirya shi ne ga masu ayyukan alkhairi. Fa idza jadda abdu, in bawa ya dage ya cije fi a'mal, fa huwa inabatuhu ila daril khuludi. Ayyukan alkhairi, kyawawan ayyuka, mutum dare ne da rana ainihin ya kula da lokacinsa. Lokaci muna asarar lokutanmu. Wa idza khamada hirsuhu, idan kwaɗayinsa na duniya yayi ƙasa adi duniya, walaha an talabiha, yayi baya da nemanta, wa aqbala alama ta'anihi, ya ci gaba da abun da ke gabansa minha, faktafa bihi wa kana faqad tajafa an daril ghurur, yayi nesa da wannan gidan ɗauko. Na uku, wa idza ahkama umuruhu bittaqwa, in mutum ya gyara al'amuransa da taqwa, fa kana nadiran fi kulli amrin, yana la'akari da dukkan kowane lamari da ya taso, waqifan, tsaye yake, muta'addiban da ladabi, mutathabbitan hadiran, cikin tsoro, ya tawarra'u amma yuribuhu, yana barin abun Shakka ila ma la yaribuhu faqad ista'adda lil maut. Yana tanadin mutuwa. Fa hadhihi alamatuhum, wannan shine alamomin su fi zahiri. Ainihin kamar da ke ɗebo shi a tafsirin Qurtubi. Allah ta'ala ka taimake mu, ka faɗakar da mu ainihin akan waɗannan abubuwa masu amfani. Ayoyi akan haka da dama, hadisai akan haka da dama, wannan bai gushe ba, ɗan ishara ne. الحمد لله القوي العزيز، غافر الذنب وقابل التوب، شديد العقاب، ذي الطول، لا إله إلا هو، إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، إذا كان للقسوة مظاهرها وآثارها على أصحابها، فللرقة والخشوع آثارها، فهي من علائم الإيمان. وسيما أولو الألباب. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟ إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق، والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. وهي أمارة العلم، وإنما يخشى الله من عباده العلماء. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا، إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. وبالخشية والخشوع والرقة تتحات الخطايا. وقد ورد: إذا اقشعر جلد العبد من مخافة الله تحاطت عنه خطاياه كما يتحاط عن الشجرة البالية ورقها. وبه يحرمه الله على النار. فعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما اقشعر جلد عبد من خشية الله إلا حرمه الله على النار. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يلج النار رجل بكى من خشية الله حتى يعود اللبن في الضرع. الحديث رواه الحاكم وقال صحيح الإسناد ولم يخرجاه ووافقه الذهبي. وبالخشية والبكاء الصادق أمان بإذن الله من عذاب يوم القيامة. قال عليه الصلاة والسلام: من ذكر الله ففاضت عيناه من خشية الله حتى يصيب الأرض من دموعه لم يعذبه الله تعالى يوم القيامة. رواه الحاكم وقال صحيح الإسناد ولم يخرجاه ووافقه الذهبي. والخاشع الباكي خاليا لذكر الله أحد السبعة الذين يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. وما من شيء أحب إلى الله من قطرتين وأثرين: قطرة من دموع من خشية الله، وقطرة دم تهراق في سبيل الله. وأما الأثران فأثر في سبيل الله، وأثر فريضة من فرائض الله. رواه الترمذي. ومن آثار الخشية والرقة والخشوع قبول الدعاء. ذلكم لأن قلب الخاشع هنا حاضر مع الله مستشعر عظمته وضعف نفسه. عن شهر بن حوشب عن أم الدرداء رضي الله عنها قالت: إنما الوجل في قلب الرجل كاحتراق السعفة، أما تجد إلا قشعريرة؟
قلت: بلى. قال: فدعوا، فإن الدعاء عند ذلك مستجاب. وكان أحدهم يعلم استجابة دعوته من وجل قلبه ودموع عينيه. وعن ثابت البناني رضي الله عنه قال: قال لي فلان: إني لأعلم متى يستجاب لي. قالوا: ومن أين تعلم ذلك؟ قال: إذا اقشعر جلدي ووجل قلبي وفاضت عيناي، فذلك حين يستجاب لي. إخوة الإيمان، ما أحوجنا إلى طول الخشية والرقة والبكاء في الدنيا حتى نأمن ونفرح بلقاء الله يوم التلاق. خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه يوما فقال: إني أرى ما لا ترون وأسمع ما لا تسمعون. عطت السماء وحق لها أن تئط، ما فيها موضع أربع أصابع إلا وملك واضع جبهته ساجدا لله. والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا، ولما تلذذتم بالنساء على الفرش، ولخرجتم إلى السعادات تجعرون إلى الله. رواه الترمذي وصححه. وفي صحيح البخاري قال عليه الصلاة والسلام: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. فغطى أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وجوههم ولهم خليل. عباد الله، يا من تبحثون عن النجاة، تأملوا في أنفسكم وابكوا على خطاياكم. عن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال: قلت: يا رسول الله، ما النجاة؟ قال: أمسك عليك لسانك، وليسعك بيتك، وابك على خطيئتك. رواه الترمذي وحسنه. A taƙaice, wannan ƙarashin abin da i gabata ne bayan godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, buwayayye mai yafe zunubai, mai karɓan tuba. Allah ka azurta mu da tuba kuma karɓi tubanmu. Mai tsananin uquba ga wanda bai tuba ba. Zikrahu la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Na tabbatar ba abin bautan gaske sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi, shine wanda ya tsaya wa salihai. Na tabbatar Annabi Muhammad bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da amince a gare shi da alayensa da sahabbansa. Ya Allah, ka amince musu amincewa, ka sa mu cikinsu. Bayan Allah, a gurguje, in idza kana lil qaswa kama ra'aitu, in ya zama bushewar zuciya na da siffofi, wa atharun, tana da illoli, tana da siffofi, tana haifar da illoli, wa atharuha ala ashabiha, falirriqati, haka nan ainihin riƙa, lagwaigwaituwan zuciya, tausayin zuciya, wal khushu'i, atharuha, su ma suna da tasirinsu. Fahiya min ala'imil imani. Su wannan siffofin na daga cikin alamomin imani. Wasiyama ulul albab. Allah na cewa: afa man ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqq? Shin wanda ke da ilimin an saukan maka da gaskiya, ya Rasulullahi, ya yi daidai kaman huwa a'ama, wanda bai ga abun da aka aiko maka ba, bai ɗauki ma musuluncin da wata kima ba? La yastawiya. Nama ya tazakkaru ulul albab. Ma'abota hankula ne ɗai masu wa'azuwa. Alladhina yufuna bi ahdillah, su ne masu cika alƙawalin Allah in sun ɗauka, suna cika alƙawali tsakaninsu da Allah. Sun ce la ilaha illallah, ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, suna cika abunda wannan kalmomi suke buƙata. Wala yanquduna al-mithaqa, ba su warware alƙawali tsakaninsu da Allah, ba su warware alƙawali tsakaninsu da jama'a. Walladhina yasiluna ma amara Allah, Su ne masu sadar da abin da Allah ya umarni da shi an yusala. Wa yakshawna rabbahum, suna tsoron ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, wa yakhafuna su'al hisab, suna tsoron ainihin mummunan sakamako, mummunan hisabi. Wa hiya amaratul ilm. Wannan shine alaman sanin Allah. Ainihin tsoron Allah nan, cika alƙawarin nan shine alaman tsoron Allah. Don Allah ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ma'abota sanin Allah su ne masu tsoron Allah. Don ba yadda za a yi kaji tsoron abun da baka san shi ba. Kul ka ce masu ya Rasulullahi, aminu bihi aw la tu'minu. Kun yi imani da maganan nan ko ba ku yi imani ba? Haka take. Innal ladhina utul ilma, su ma'abota ilimin sanin Allah, ainihin utul ilma min qablihi, kafin zuwan Annabi Muhammadu ko zuwan littafinsa, idza yutla alaihim, in ana karanta musu alqur'ani, yakhruna lil azqani sujjada, suna faɗuwa da haɓa suna sujada. Ana sujada da goshi, amma su yayin da suka ji maganan Allah ba su san yayin da suke kifewa ta gaban su ba. Wa yaquluna subhana rabbina, cewa suke cewa tsarki ya tabbatar wa mahaliccinmu, in kana wa'du rabbina la maf'ula, alƙawalin Allah tabbas abun aikatawa ne. Wa yakhruna lil adqani, suna faɗuwa ta haɓa, yabkun, suna kuka, wa yaziduhum khushu'a, ayoyin na daɗa musu tsoron Allah. Ya Allah ka samu cikin su. Wa bil khashyati wal khushu', da wannan tsoro, war riqqa, da lagwaigwaituwan zuciya wurin tsoron Allah, ta tahatul khataya, ake kankare zunubi. Lokacin da aya ta shige ka, ta ratsa ka, lokacin da hadisin manzon Allah ya shige ka, ya ratsa ka, kana kyarma ta kai kila kana kifewa, kana hawaye, a lokacin kukan da kake da kyarmar da kake, zunubanka ke zubewa. Abun ka ɗauka an ɗora maka buhuna ba ka ganin su, buhunan zunubai lillike a kanka. Kwantena kwantenan zunubai na kanka ba ka ganin su. To a lokacin da kana kuka zubiya suke ƙasa, ba za a mai da su ƙasa ba. Zubiya suke ƙasa. To ka san ko wannan kaɗai ai ya ishe mu asara mu in an karanta littafin Allah ba ma iya kuka. In ba wani abu sai wannan. Saboda duk masu kukan nan kaji an ce maka Umaru ɗan Khattab ya karanta aya ya yanki jiki ya faɗi, kwanansa kaza bai fito ba na duba shi saboda aya. Wani an karanta aya ya yanke jiki ya faɗi, kuma sai dai gobe kiyama mu haɗu da shi. Mata ana karanto aya ana magana da ita, yin ta ƙwalla ƙara ta shimfiɗe shi kenan, wata ta wuce kenan, wata kuma tana nan ainihin abin ɗin. To wa'innan mutane ashe duk abin da suke yin nan ana kankare musu zunubansu ne. Duk kuka da suka yi, duk irin yadda ka girgiza iya abin da za ka samu. Irin yadda ayat ta shige ka, ai kai ko baƙin cikin ba ma ganewa. Duk da dai nakan tambaye ku wani lokaci ya ce, wai kun ji maganan da nake yi kuwa? Ku ce min mun ji. To da kuka ji kun gane abin da na ce? Kukan ce mun gane. In kana son a maimaita maka, a maimaita maka. Ci maimaita min, sai a maimaita min abin da na faɗi. To amma ya muke haka? Wannan kaɗai ya ishe mu kuka. Ta bakin wani ɗan uwa ce to ko malam ba mu da rabo ne yasa ba ma iya kuka su, ba ma iya damuwa irin tasu. Domin har ai mukan ce jama'a da Allah idan ba ku gane ba mu sake karatun nan. In karatu muke a rediyo ko karatu muke a ainihin na jama'a, in dai wannan ta ce ni dai ban gane ba, ni dai ban gane inda aka ce, to mu sake shi. Mukan sake. To yanzu fa mun gane, to amma ba canji. To me dalili? To dai ni dai na gudun wannan dalilin ce to ko ba mu da rabo ne. In ko haka ne ba mu da rabo, ya Allah ka sa mu cikin masu rabon nan. Tunda kai kake ba da rabon. Muna roƙonka ka sa mu cikin masu rabon. Zunubin muke, mun san muna da zunubin.
Amma hanyoyin kankaran zunubin nan kowace hanya in muka ɗaga ta sama sai mu gaba ma cikinta. Ko cancanta ne ba mu yi ba. Saboda haka nan riƙatul qalb, ka san kuka ne. Tatahatul khataya. Bai wuce ma mutum ba zai ce to ai mu ba, in ma wani ya ga wani na kuka dariya yake masa. Ka rabu da masu cewa ainihin mai kukan nan kukan ƙarya ne, zo don ƙarya ne, ba ruwanka. Ita ta yi Allah san zuciyar mai kuka. Mu ba a ce mana mai hukunci da abin da ke cikin zuci ba, da sarari muke hukunci. To amma da tashin hankali mu za a karanta aya, za mu karanta hadisi, kuma ba ma iya kuka, ballantana mai canjin rayuwarmu. Wanda duk ka je mu'amala da shi sai ka da shi na nan a tajiya. In ka haɗa hulɗa da shi sai ka tarar yana nan a tajiya. To yaya aka yi? Ga hujjoji muna ji, ga lugudai muna ji, ga bayan Allah nan mu karanto wane, mu karanto malam wane, mu karanto malam wane, mu karanto malam wane, mu karanto malam wane. Kai malamai ne maza kawai shikenan muka ɗauko littafin mata ma. Malama wance, malama wance, malama wance, ga irin karatunsu, ga irin kaza ɗinsu, ga rayuwarsu, ga menene ɗinsu. To mu ina muke? Yaro ya zai tadda maman shi tana kuka, tana kuka, tana kuka, ya wuni nan ya gaji ya fita ya dawo gobe ya tambaye ta, baba mai ya faru ne? Ya ta ce masa Allah wuta na tuna. Yadda za a yi a lahira na tuna. To yanzu kuma muke? Sai dai neman kuɗi, sai dai koyan waya. Warriqa tatahatul khataya. Qad warada, labari ya zo, idan qasha'arra jildul mu'min, idan tsigar jikin mumini ta tashi, tunda in ka ga tausayi, ka ga abun da bai dace ba, tsigar jikinka na tashi. Idan tsigar jikin mumini ta tashi min makhafatillahi, saboda tsoron Allah, ta hatat alaihi khataya, zunubansa suna kaɗewa ne a gare shi, kama ya tahatu an shajaratil baliyati warquha, kamar yadda bishiyar da ta mutu ganyenta ke zubewa. Mu kafin bishiya muna da bishiyoyin da suke kaɗewa. Ka dubi gawo sai ya koma ƙwarangwal ɗinsa. Idan ainihin bazara ta doso, ruwan sama yana shirin sauka, za ga mafi yawancin gawuna sun koma ba komai a jikinsu. To haka zunuban mai kuka don tsoron Allah, haka zunubansa ke zubewa kamar yadda bishiya ke kaɗewa. Wa bihi, da wannan ruwa ne, da kukan nan ne kaɗai, yuharrimuhu Allahu ala nar, Allah zai hana wa mutum wuta. Wa in minkum illa wariduha, ba wani cikinmu, cikin mutanen duniya sai ya bi ta kan wutan nan. To ya za a yi mutum ya wuce wutan nan? Wutan nan neman shi take za ta cinye. A duniya kuwa mun gama wanda Allah ya tsaya masa wuta bata kona shi ba, Annabi Ibrahim. An haɗa wutan itatuwa, an haɗa a rami, aka ɗauke shi aka yi wurgi da shi ciki. Wutan nan bata ya ƙona, ya faɗa cikin icen nan kaca, yana cin wuta. Iya wutar ta cinye igiyoyin da aka ɗaure shi da shi. Ya dafa cikin wutan nan ya taka ya tsaya. Ba ta yi masa komai ba, ya hauro. To wannan muna buƙatar mu samu ayyukan da Annabi Ibrahimu ya aikata har ya samu wannan. Tunda ma an ce mana laqad kana lakum fi Ibrahim uswatun hasana. An ce mai koyi da shi, an ce manzonmu mai koyi da shi. Mai koyi da manzonmu mai koyi da wannan. Wannan wutan nan Allah ne ke hana ta ta ƙona mutum, amma sai mun bi ta cikinta. Ba wani sai ya faɗa ciki ya haura, ya haura. Cikin inda zai bi akwai tozo guda bakwai. Ma'ana hawa, kamar yadda ka san za ka je wasu ɓangarori, kaga ka yi ƙasa, ka culla kai sama, ka sake cullawa kai ƙasa, ka sake culla kai sama. Sai an samu hawa, hawa, hawa bakwai. A kowane hawa kuma an ka gama ko gangara, akwai ofis ɗin mala'iku za su tare ka. Akwai road block.
Akwai shinge da aka sa ba mai wucewa sai an buɗe masa. Haka mutum za a sako da shi. Tozo na farko za a yi mutum bincike akan tauhidi. Tozo na biyu mutum na zuwa za a yi masa bincike akan sallah. Yana tsallakawa na uku za a yi masa bincike akan azumi. Na huɗu za a yi masa bincike akan zakka. In baka da abun zakka tafi da kai ce ka riga ka yi wuce. Na biyar za a yi masa bincike akan aikin hajji. Kila yanzu ka ce ya Allah sun hana mu zuwa. Kuma ba mu samu yadda haɗin kan da za mu kawar da su mu je mu aikin hajji mu ba. Tozo na shida mutum na zuwa za a yi masa bincike akan tsarki. Na ƙarshe. In ji masu magana na ƙarshen in aka je shi ne yi fi kowanne haɗari a cikinsu. Ya fi duka wayannan. Shi ne mu'amaloli. Mutum ba zai bar nan wurin ba, duk mu'amalar da kai a duniya sai an maka bincike a kanta. Alabashi daga nan za ka tsallake jahannama sai sauran tafiya zuwa aljanna don ba ƙare ba. Ya Allah ka tsira da mu. Wannan magana da ake magana dukkan mu nan za mu halarci nan wurin. Kamar yadda wasu mu ma za su halarta, amma zuwan mu ya fi damun mu, namu ne a gaban mu. Ba na sauran jama'a ba, suna da tanadin da suka yi. Mu da muke zaune na ya kamata ko ya wajaba a junanmu mu tunatar da junanmu, mu ƙarfafa wa junanmu maza da mata, mu san tanadin da muka yi a wannan duniya. In fa muka je can ba guzuri ba dawowa. Nadama ce kamar yadda aka faɗi 'yan kabari yanzu suna nan suna wannan nadama. Labari ya yi har labari ya zo daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu. Yana cewa manzon Allah ya ce maksha'arra jildu abdin, babu wata fata ta bawa da tsigar jikinta zai tashi min khashiyatillah illa harramahu Allahu ala nar. Sai Allah ya hana shi daga wuta. Ko ta zo sai dai ta lashe shi. Ina ji akwai wani hadisi ma mai cewa hatta mumini in yana tafiya ainihin a cikin wuta jahannama na cewa kai mazauci, ni'imar ka duk ta rage min zafi, tunda duk inda ke wurin zai kasa. Ina ta mai maza tsallake, domin ni'imarka abin nan ɗinka ya hana min zafi in ji daɗin ƙona maƙiya Allah. Ɓangaren wuri na neman kaɗan. To ya za mutum ya samu haka? Kada a ba da labarin mumini haka ka ɗauka kai ne mumini. In ka je ka ɗauko suratul muminina ka fara karatun sifofin su sai ga baka ciki. Wannan dai sura baka ciki, waccan ma sura baka ciki, wannan ma sura baka ciki. Sai kai aje wannan ka nemo wata aya ko za ka samu inda kake. Ka gama surorin sashi ke shiga sashi. Ka ɗauko tarihin mutanen kaf za gani sashi ne bayan sashi. Labari ya zo daga Abu Huraira radiyallahu anhu. Yana cewa manzon Allah ya ce la yalijun nara rajulun baka min khashyati llahi hatta ya'uda al-labanu fi ad-dar'i. Isma'u hadha al-hadith. La yalijun nar rajulun, ainihin bai shiga wuta kwata-kwata mutumin duk da yi kuka don tsoron Allah ba don wani abu da ya rasa ba. Duk wanda ya kuka don tsoron Allah ba zai shiga wuta ba hatta ya udan labanu fi dar'i, sai dai in nono zai koma hantsa. To in ku da yadda za a yi a mayar da nonon da aka tatso a maishe shi hantsa, to zai shiga wuta. Amma har hawaye fitowa mutum saboda tsoron Allah, to kuwa Allah zai ba shi shiriya, Allah zai kimtse shi, Allah zai mayar da shi kaza, zai shiga aljanna. Duk ba cewa aka ce in ma kuka ya kakara fata ba kau ba. In kukan na yake zuwa ka kakare shi, me ya kakaransa? Ba kakaran kai, ka tuna tsakaninka da Allah, ka tuna azabar Allah, ka tuna ni'imar Allah kila baka ciki, ka tuna in aljanna ake magana ba idan dole sai dai kai kuka tunda kila baka ciki. In azabar Allah aka kawo dole hankalin kai tashi, kila kana cikin wanda zai wa azaba. To da Allah tadabburi da irin wannan, duba girman Allah, duba kaza yadda ake sabawa Allah da yadda wa'ancan suke bin Allah, kai a wanne tuta kake? Ƙarshen ta ka duba, ka buga, ka buga, kai abin ya gagare ka. To wai kai, to kai baka da rabo ne, babu abin da za ka yi sai dai kuka. To duk wanda ya kuka kuwa Don tsoron Allah, annabi ya ba da labari ainihin wannan mutum ba zai shiga wuta ba, ko wannan mata ba za ta shiga wuta ba, sai dai in za a iya mayar da nono cikin hantsa, to kuwa ainihin ya shiga wuta. To dama kullum in aka kwatanta abu da abun da ba zai ba, ya nuna gaba ɗaya ba zai shiga wuta ba kenan. Ya Allah, ya mu gare ka. Aiki ne ga shi nan. Inda Allah mutum wanne hanyoyi ne zai bi ya iya kuka? Za ka ji yara masu imani suna magana na ce, wai malam, ya ake Nana kuka? Ni ina son yi kukan nan na kasa. Ci gaba da ilimi. Ya kamata ka san Allah. Inda ka tsaya ka san rububiyya da kyau, ba wanda ake hadda ba a makarantu. Ka san uluhiyya da kyau, ka tsaya ka dinga sanin sunayen Allah wahid tilwal akar, sani na sosai, malam, za ka yi kukan. Kuma ya kamata ka matsi bayin Allah, inda duk ka samu bawan Allah wanda ya bar duniya ya koma tunanin lahira ya kimtsa kansa, matsayin shi ku rayu tare. Wannan magana hadisi ne, rawahul Hakim wa qala sahihul isnadi wa lam yukhrijahu. Bukhari da Muslim dai ba su fitar da shi ne ba. Imamu Zahabi ya ce gaskiya ne, wannan hadisi ingantacce ne. Ba abun da ya rage mana, yaya za a yi musawa kanmu tsoron Allah? Wa bil khashyati wal buka'i, da wannan khushu'i da wannan tsoron nan as-sadiqi, amanun bi idnillahi min azabi yawm al-qiyamah. Wannan khashiya, kamar dai da kai magana khushu'i a inda muka yi magana, da wannan yin koke-koken nan har dai suka haifar da canji, aminci ne daga azabar Allah, aminci ne daga azaba Allah ranar alkiyama. Qala alaihi salatu wassalam: man dhakara Allah fa fadat aynahu. Mutumin duk da ya ambaci Allah idonsa ya hawaye. Matar duk da ta ambaci Allah ainihin idonta ya zubar da hawaye daga tsoron Allah, hatta ainihin daga hatta yusibal arda, har hawaye ya samu ƙasa. Ha, za ta ya zan yi hawaye har zuba ƙasa? To ka faro daga bayan Allah ka gani. Ka duba Rabi'atul Adawiya ne kowace ce, idan tana kuka za ka ji hawaye na zuba akan tabarma, tas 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 tas. Za ka ji hawaye na zuba. Za ka ga mutum cewa ne ya yi kuka sai da gemunsa ya jike sharkat, ina zuba a ƙasa. Rashin tsoron Allah ne shi yasa ka ce ba mu fa samu musiba ba fa irin musiba da muka samu kanmu, wanda Allah ya ɗoro mana na bushewar zukatanmu, kwata-kwata ba ma iya kuka don Allah. Ba ma iya kuka saboda tsoron Allah. Muna iya kuka don duniya, amma don tsoron Allah ba ma iya kuka. To musiba ce ba karama ba. Ku tuno magana tana can a baya. Ba a jarabci mutum, Malik bin Dinar ne ko ce ba a jarabci mutum da musifa ba, a ɗora wa mutane bala'i irin ba sa iya kuka don tsoron Allah. Wannan hadisi ne kuma annabi yana sane da abin da ya faɗi cewar menene? Man zakara Allah fa fadat aynahu min khashyati Allah, wurin hatta yusibal arda. Sai dai kai ko kai iyayenka kaga kafin ka mutu ka irin wannan kukan. Ainihin min dumu'ihi lam yu'adhibhu Allah ta'ala yawm al-qiyamah. Ainihin hadisi sahihul isnad, illa dai kaman wancan lam yukhrijahu ainihin wa Bukhari wa Muslim wa wafaqahu Dhahabi. Wal khashi'ul baki, shi mai khushu'in nan, mai kuka akan tsoron Allah nan, khaliyan aina shi kadai. Al khashi'ul baqiyu khaliyan, ba a idon jama'a ba. Har mutum ya samu kana ƙiyamun laili daga kai sai Ubangijinka a ɗaki ko a inda ka killace kanka. Ku duba wancan jiya ne muke magana, wani bawan Allah, wani yaro, shi ya ɗaukar kansa alƙawari ba zai ƙara dariya ba sai ya sadu da Allah. Bai ƙara dariya. Kuma ya cika. Ya samu shekaru ina raye haka. In ya taso ya shiga masallaci ya samu lungu ya kama bautan Allah, sai kuka, sai kuka, sai kuka har ainihin kusan azahar ta zo. In ya aka yi azahar, la'asar haka, Magriba haka, haka isha'i haka, haka ya zauna tutur. Har wani ke tambaya, wai da Allah akwai wani yaro na ga kullum ga halinsa ga halinsa, ya ce wani dan uwa shi ce tab wane kenan. Ya yi wa Allah alƙawari ba zai ƙara dariya ba sai ya sadu da Allah. Dariya dai a bakinsa ya daina dariya sai ya sadu da Allah. Kaga shi bai zauna da annabi ba, amma ya ji magana da ya ce da kun san abin da na sani, da kun ga haɗarin da na gano, da kun ci gaba da kuka, da ba za ku iya saduwa da iyalinku ba, abinci wannan cinsa da ya yi muku kaɗan kuma ku bashi gaba ɗaya. Alkhashi wa alkhaliyan ainihin li dhikrillahi ahadus sab'a, ɗaya ne cikin mutane bakwai alladhina yudhilluhumullahu fi dhillihi, wanda Allah zai musu inuwa a inuwarsa yawma la dhilla illa dhilluhu. Sai ka suranta kenan wa'annan a filin alkiyama ma kallo za su je, kallo za su je kenan. Tunda an ce suna inuwa Allah, suna zuwa filin alkiyama mala'iku za ce ku wuce, ko ku wuce, kamar yadda za ga a duniya ka zo ana taro an tsallakar da ka an shigar da kai ciki. Sai su da ce sai ku zo ce a mala'iku ne za su ja ka, ba kai za ka je da kanka ba. Kila na ciki ba ka kallo a takardar ka ce ai ina ciki wani ce a tun kafin ma ba da takardun ku ku zo, ku ku tona, ku ku tona, a zagaya da su, a zube su a rumfa a inuwar Allah, ba inuwa sai tashi. To ka ko wa'annan nan suna kallon ai tashin kiyama a gama, in an gama ce to ku tashi a wuce aljanna. Ai ko mutum ya nemi wannan. Ya kamata mu koma mu duba, mu yi nazari, mu yi nazari, mu yi nazari. Wannan harkan ba wai a nan huɗu ba za ta ƙare ba. Idan ka ji wannan magana ka koma ciki, ka bibi waɗannan hadisan, ka bibi magabata, ka bibi waɗannan, ka ga irin yadda suka rayu, ka duba ainihin irin su Muktasar Minhajul Qasidina, ka duba wa silsila na amal, ka duba Amal Qulubi na Ibn al-Qayyim, ka duba dai littattafan bayin Allah masu bautan Allah, ka ga irin yadda suka rayu. Za ka gaskata magana ko dai ka yi hukunci a kanta. Ɗaya ne cikin bakwai da za a yi wa inuwa ran da babu inuwa sai tashi. Wa ma min shay'in ahabba ila Allah, kai babu wani abu da ifi soyuwa a wurin Allah gaba ɗaya min qatarataini wa qataraini, irin ɗigo guda biyu da kuma alama guda biyu, rauni ne rauni guda biyu. Qataratun ɗigon da min dumo, qataratun min dumo'in, ɗigo na hawaye min khashyatillah. Ya zan mutum ya ji tsoron Allah ina shi kaɗai hatta kai ya yi kuka, ya yi kuka har hawaye ya taru yana zuba a ƙasa. To Allah na son wannan ɗigo. Wa qataratu damin, da raunin jini, da ainihin jini da izuba tuhuraqu fi sabilillahi, wanda aka zubar da shi wajen aikin Allah. Wannan ko ba a yaƙi ba, ko da aikin masallaci ka je ka ji ciwo, ana fata wannan jinin ya samu. Ko gonan masallaci ka je wannan jinin ka taka ƙaya jini ya zuba, ko kai tuntuɓe jini ya zuba, ko wani abu ya rafke ka jini ya zuba, wannan jinin Allah na son irin wannan jinin gobe kiyama zai baka lada irin daidai iya raunin da ka ji. Kaffa ka je ka ji rauni da gangan. In ka je ka ji rauni da gangan wani abu ne, saboda dai istiraki, domin mutane akwai bayan Allah da in sun ji magana suna son sai sun san duk yadda za su yi aiki da ita. Ka bari Allah ya ɗoro ƙadara. Kana so ka je aiki ka dawo baka ji ciwo ba. To amma har ciwo ya same ka, ka taka ƙaya ko fatanya ta kuskure ka ko galma ta kuskure ka wajen aikin yadda za ku riƙe masallacinku, ta inda za ku kuɓutar da masallacinku daga bara, daga shiga ƙasƙanci a junanku, ran da tarawa ta tashi za ku yi wani abu, za ku iya tara kuɗin. Amma kullun tutur ku kawo, kullun tutur ku kawo, babu kaza, babu fanka, babu kuɗin ainihin jan, babu kaza, jama'a a taimaka. Akwai kuɗin jan, akwai kuɗin fanka, sai dai ka kawo sadaka don ka nemi lada. Muna da su.
Domin in muka duba ma ba mu da su, to kowanne masallaci muna iya buɗe hanyoyin da za mu samu na neman kuɗi. Tun da ba kasuwanci zai ba mu wahala. Kiyo ba zai iya yiwa ba sai tutur. Amma muna iya yin asusu. Mu zuba shi a gona, mu kai taki, mu je mu noma, mu yi amfani da hanyoyi masu sauƙi, mu tsaya mu tara, mu sayar kuɗin nan mu ci gaba da gudanar da ibadodinmu da su. To yanzu fi sabilillahi dai rage kenan. Kafin Allah ya kawo wanda zai kawo sama da wannan, amma da wannan yanzu za mu yi manejin sa. Saboda kana wanda jini ya zo wannan zai zama katsara daga irin wannan kuka kuma na nan katsara ne. Wa amma atharani, amma gurbi guda biyu, fa atharun fi sabilillahi, rauni da mutum ya samu wajen ɗaukar kalmar Allah, ko a'a kaya ma asar. Ina tuna Zainul Abidina, ai jikan manzon Allah ne. Ya kasance shi a ainihin ba a dai matsayin jikan manzon Allah wanda dai kasan matsayinsa. A kowanne mutum ma a musulunci ya zama to me ya tsammanin ka jikan manzon Allah. To haka yake bibiyan gidajen marayu. Akwai gidajen marayun da suka ɗauka Allah ke kawo musu abinci daga gare shi. Ba a sani yayin da ko bayinsa ba su san ina kaiwa ba. In dare ya yi zai shiga sutonsa ya ɗauki buhun shinkafa ya yar a wancan ƙofar gidan, ya ɗauki buhun shinkafa ya tsallaka an goma ya yar, ya ɗauki wannan ya wuce tudun wadaja tuma aure kaza, ya haka ike ta tayi, ike ta tayi, ba a gano ba sai ran da ya mutu abinci ya tsaya cak. Masu wanke shi suka ce an samu kanta a bayansa na kaya. In inda kake duba da a ce kullum za ka ɗauki buhu kila uku ko huɗu, uku ko huɗu, sai ka ga ya kanta a bayanka. Kaga haza asar. A asaru na fi sabilillahi. Duk da dai ciyar da jama'a ne ainihin ai dan uwa haka ne misalinsa ne na kawo, amma akwai aikin Allah ma inda na Allah ne ba ciyar da bayan Allah ba. Da gurbin farilla sujada ko dai menene, kaga an ce maka wance goshinta yadda ka san ainihin gwiwar ma'as, gwiwan akuya, irin awakan nan daga za ka ga gwiwar su babu gashi saboda durƙusawa, ko gwiwar raƙumi za ga babu gashi saboda yawan durƙuso. To haka za ka ganta ta yi, tunda annabi ma na sallah hatta tawarrama qadamahu, ai labudda ya ta'assar, ya ta'assar. To wanda suke da Allah na son wa'annan gurabu guda biyu min faridatillah. Wa min atharil khashiya, daga cikin gurabu tasirin fa'idan tsoron Allah, war riqqa wal khushu, qabulud du'a. Lokacin da duk mutum ya zama hankalinsa ya tashi, idonsa na zudda hawaye, jikinsa na kyarma, ya shiga ittirabi ittirab, a lokacin duk abin da kace Allah ya baka, Allah zai baka. Allah baya karɓan du'a'i daga zuciya rakkananniya. Kana roƙon Allah kamar yanzu yadda mutane ke jefa du'a'in, cewa ake cewa du'a'i ma babu, ba a ma yin du'a'in. Subhanallahi, sai dai kai ka bari. Wurin bayan sallah, in an yi sallah an gama, wuri ne na karɓan du'a'i. Ibn al-Qayyim ya kawo shi a cikin Al-Kafi, Al-Jawabul Kafi liman sa'ala anid dawa shafi, ko Adda'u wad Dawa'u, yana da sunaye mai kama da haka. Ya kawo daga cikin wuraren da ake karɓan du'a'i bayan sallan farilla. Abinda aka ce ba a yi a yi jam'i. Har na wani yaro na ƙara mana bayani, ai an ce sai a nafila, sai in ji ka. Amma ba in ji malamai ba. Ibn Qayyim yayi babi akan haka. Sannan ainihin ga aya kuma ba fasarar mu za mu bi ba, fasarar malamai. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. In ka gama duk ibadar da kai, ka tsaya ka yi nema a wurin Ubangijinka. Wanda tafsirin za a duba, a duba ainihin Taisirul Karimul Mannan. Ka ɗauko wannan tafsirin za ka ga bayani. Shi Nasiru Sa'adi malami ne. In kuma ka ce a wurinka ba malami ne ba, ɗan bidiya ne, to magana ta yanke tsakaninmu da kai. Eh, sai ka je cikin yan aƙidar ku, kai ba ma ko magana da kai za mu yi ba.
Ba kai sama magana da kai ba kwata-kwata. Ka je ka samu wannan tafsirin, ya yi bayani shafin akan in an gama sallah akan yi du'a'i. In kai na filan ba ka je ka daɗa du'a'i, ka roƙi Allah kuma da zuciya buɗaɗɗiya, buɗewan zuciya, kana kuka, kana ƙirma, kana kuka, kana roƙon Allah ya baka, to Allah zai karɓi du'a'inka. Allah bai don Allah bai karɓan du'a'i daga zuciya gafila. Zalikum li'anna al-qalb al-khashi'a, saboda zuciya mai khushu'i huna hadirun ma Allah, ta yi huduri tare da Allah, mustash'irun azamatahu, ya ta kawo girman Allah, wa da'afa nafsihi, yana nuna raunin kansa. Dama abinda Allah ke nema kai wanka, nuna kai ba komai ne ba, kai ba kowa ba ne ba. Labari ya zo daga Shahr bin Haushab, hadisin an same shi an Ummi Darda radiyallahu anha, ta ce innamal wajalu fil qalbi rajuli, tsoro a zuciyar mutum kahtira sa'afa, kaman zaɓalɓalan tsoron kwatankwacinsa, kaman a ce maka ganyen kaba, kaman a ce kaba na cin wuta, kaba na da saurin cin wuta. Ka ƙona kare ka gani, in ma ba ku da kaba akwai kare, ka duba karen ya kama da wuta kwakwakwakwakwakwa. To haka tsoro yake a cikin zuciya, haka tsoron Allah ke cikin zuciya, ta farfasa yake, ba abin nan yake yi. Amma tajidu illa khash'arira, ba ka samu komai illa tsiga jikinka na ta tashi, tsiga jikin to can cikin zuciyanka ta farfasa yake yi. Qultu bala. Qalat fad'u. Lokacin da ka ji ka shiga wannan tsoro, hankalinka ya dugunzuma, ka rasa inda za ka wurga kanka sai kuka, lokacin roƙi Allah. Roƙi Allah, fa inna du'a inda zalika mustajabun. Ana karɓan du'a'i lokacin da hankalinka ya tashi, ka rasa inda za ka wurga kanka, ba abin da ya rage ma sai dai kuka, to a lokacin nan ka kira Allah, Allah zai karɓa maka. Wa kana ahaduhum ya'lamu istijabata da'awatihi, ɗayan magabata na sanin karɓan du'a'insa min wajli qalbihi, daga firgitan zuciyarsa, wa dumu'i ainihi, da hawayen idonsa. Labari ya zo daga Thabitul Bunani radiyallahu anhu, yana ce qala li gulam, wani ya ce min inni la'alamu mata yustajabu li, ni fa ina sanin yaushe ake karɓa min du'a'i, idan du'a'i na ya karɓu na kan sani. Qalu wa min aina ta'lamu dhalik, ta ina zaka san Allah ya karɓa? Qala idza qasha'ara jildi, lokacin da ina du'a'i na ji tsigar jikina ta tashi, to na sa ran wannan du'a'i Allah ya karɓa. Ina kuka, hankalina ya dugunzuma, tsigar jikina ta tashi, wa wajalu qalbi wa fadat aynaya, idona ya kwararo da hawaye. Fa zalika hina yustajabu li, lokacin ake karɓar min du'a'i. Yana na a tafsirin Qurtubi da wa'annan juzu'an da shafuna. Yan uwa musulmai, maza da mata, yaranmu da manya, ma ahwajana ila tulil khashiya, ya bukatuwanmu da tsawon tsoro, war riqqa wal buka fi duniya. Wannan kukan nan ne kaɗai zai tsayar da mu. Ba ku gani a yanzu wanda ya mutu muna tafiya da laima, muna shiga cikin masallaci, muna rabewa da kaza, wani da mota. Yanzu wanda ya mutu za a abun shi a nan. Ballantana ma a ce maka waccan makabarta, duka makabarta makabarta ce, ana kwalfe ruwa da gani ga maikon mutane a ciki waɗanda suka ruɓe, haka za a je a kwalfe a kwalfe, a yi maza tsuluma shi. Haka za a tsulluma mutum a ciki. Ba a kallon wani ruwa ya bullo, ko an kalla ba zai yi amfani ba, aikinsa zai canza masa. Zai zama tausayi nan wurin min riyadil janna, ko kuma wannan ruwan ba sanyi ba zai koma, zai koma hufura min hufarin nar. Ba abun da zai fidda kai, yadda ka san siraɗin can ba mai fidda kai sai Allah da ya halicce ka. Musifan kabarin nan ba mai fidda kai sai wanda ya halicce ka. Aikinka ne zai gyara ma wurin, amma yanzu za a je a yi maza.
Kaga yayyafin nan kowa zai ƙoƙari tafi. Wani ma zai ce wa mai gawa dalla kai haƙuri, ina da pneumonia, ina fita ruwan nan zai ce ba komai koma a da pneumonia ka da komai za a danna ka kabari. Ba za a ce mai pneumonia ya yi masa ɗaki daban ba, ko an ji ɗakin ba zai amfane shi ba, inda yana amfani da an yi. Ba abin da zai fitar da mu jama'a illa riqqatu qulubina, illa al-bukai ala ma amilna wa ala ma sanastaqbiluhu. Dole kawai sai dai kukan abubuwan da za mu durfafa hatta na amana, har mu samu amintuwa, wa nufarrija bi liqa'illahi, mai murna saduwa da Allah ranar da za mu sadu. Wataran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi huɗu ba wa sahabbansa inda ke ce inni ara ma la tarawna. Tabbas ya ce jama'a kowa hankalinsa, ya ce ina kallon abin da ba kwa kallo. Ce tabbas manzon Allah. Wa asma'u ma la tasma'una, ina jin abubuwan da ba kwa jin su. Saboda haka nan ya fara bayani, ina cewa aqati sama, sama fa ta cika ta batse kiki, shi ina jin kiki kiki din daga nan tana kiki yadda ka san mota ta ɗauki kaya a gargada, nan ya faɗa ta malkwaɗe, can ya ɗaga yi abu nan, to haka sama take kiki kiki, don lodin da ke sama ya fi lodin da ke ƙasa. Wa haƙƙa laha, Annabi ce ya dace da ita an tu'itta itta ɗin daga sautin nauyi. Ma fiha mawdi'u arba'i asabi, babu fa wurin yatsa huɗu, illa wa malakun wadi'un jabhatahu, face akwai mala'ika ya sa goshinsa sajidan lillahi. Wasu mala'ikun tun ran da aka halicce su manya-manya suna sujada, ba za su ɗaga ba sai ranar tashin alkiyama. Lokacin in an hura ƙahon tashi za a jefe, za su miƙe tsaye suna cewa Allah ka yi haƙuri, ba mu bauta maka ba, Allah ɗan abun da muka yi kenan. Wani mala'ikan na tsaye a wata kwana tun yayin da aka ajiye shi bai motsa ba, nan aka ajiye shi. Allah na da ma'aikata. To wa'annan mala'ikun duka za a tarkata su fa a saukar da su su zo kallon yi mana hisabi. Da na waccan sama, da na waccan sama, mu ɗin nan a tsakiya, mu mutane da aljanu, mu ne wanda hisabin mu yafi tsanani, tunda mu ne makoma mu imma wuta wa imma aljanna. Dabbobi in an musu hisabi za a mashe su ƙasa ne. Lokacin mutum ya ce ya Allah ina ma ni ma Allah kamar da ni ƙasa, sai ina kai kan wuta ko aljanna. Yace wallahi law ta'lamuna ma a'lamu, da kuna sanin abunda nake san da la dhahiktum qalila, da kun yi dariya kaɗan. Dan Allah jama'a ku duba yawan dariyar mu, dariya, dariya a ɗaurin aure, dariya a gidan buki, dariya a makabarta, dariya a masallaci, dariya a kasuwanni. Wala bakaitum kathiran, da kun yi kuka da yawa. Ya Allah, sahabbanka na kuka da yawa, tabi'anka na kuka da yawa, magabata suna kuka da yawa. Yawa kukan mun rasa shi Allah, mun maka laifi, Allah tuba muke, ka da mana da wannan ni'ima a gare mu. Wala ma talazzaztum bin nisa'i ala al-furshi, da jin daɗi da mata ya nemi ya gagara. Kai Annabi ce inda kun ji abun da na ji, inda kun gano abun da na gani, la kharajtum wa la kharajtum ila su'udati, wallahi da kun fita tituna, ba ga wurin kowa za ku je ba, kuna kuka wa rayuwanku ne, taj'aruna, kuna masu kuka ila Allah. Tirmizi ya rawaito hadisin ya inganta shi. Ya tabbata cikin Sahihul Bukhari, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan, da kun yi kuka kaɗan, wala bakaitum kathira. Maganganu dai maimaituwa suke yi a wannan lokacin. Fa ghatta ashabu rasulillahi, bai gama maganan nan ba, sahabban manzon Allah kowa ya rufe kansa, wujuhahum fiskokinsu, walahum khanin, suna masu kuka. Khanin sauti ne da ke fita ta hanci.
Wannan magana na nan kitabu tafsir abin a wannan wurin. Bayan Allah, a gurguje, ya man tabhasuna anin najati, ya masu neman tsiran lahira da tsiran duniya, ta'ammalu fi anfusikum, ku yi nazari wa rayuwarku, mu yi nazari wa rayuwarmu jama'a. Wa bakau ala khatayakum, mu yi kuka kan kurakuranmu. Labari ya zo daga Uqbata bin Amir radiyallahu anhu, yana cewa qultu ya Rasulullahi man naja, ina wurin tsira, ina matsira, ina kaman dai tambayar ce jama'a, ina mafita. Duk lokacin da aka ce ina mafita, annabi ya ba da amsa, qala amsik alayka lisanaka, ka riƙe harshenka. Kaga harshe shi ne mafi yawan abin da ke kai mutane wuta. Wali ya sa'aka baituka, gidanka ya ishe ka, in ba wurin neman abincinka ba, ka gama zirga-zirgan ka lizanci gidanka. Mata, Allah ya muku ni'ima, sai dai kun batta. Tunda ku dama kuna cikin gida, ba zuwa neman abinci za ku yi ba, daga ku sai 'ya'yanku za ku iya iko a kansu. Ya zama ba abun da za ka ji a gida daga tasbihi sai karatun ƙur'ani sai waƙoƙi irin na musulunci, irin nuniya da abun da ya shafi ko na nahau alfiya. Yaro ya taso tun kafin ya je makaranta ya yi haddan nuniya, ya yi haddan alfiya, aƙalla an ba shi sulke daga fitintinin wannan zamanin. Ba inda ba wani mahaluki, wani ɓatacce da zai zo ya ja hankalinsa. Ya riga maman shi ta ba shi sulken waɗannan fitintinu. Shi ne tsibirin tsira. Wannan mata kuna da dama, sai dai kuma shaidan ya yi abun na akan ku. Wannan ana magana kai ma namiji, har ka fita zirga-zirga, ka kiyaye zuwa majalisa, ka dawo gidanka ka zauna, ka shiga ɗakinka, ka riƙe harshenka. Wal ya sa aka baituka wa baki ala khati'atika, kai kuka akan kurakuranka yayin da duk ƴaƴanka ko jikokinka za su leƙo ɗaki su tadda dottijo na kuka. Wannan shi zai taimaka mana mu samu zuriyarmu da za su taso ɗinnan suna kamantawa har mu sa rai za su zo su fi mu. Ya Allah ka taimake mu. Bayan yau in an yi sallar juma'a nan an ƙare, muna da janaza guda biyu kamar yadda na faɗa muku. Akwai yarinya ya shekara 2, ita za a shigo da ita nan yanzu a yi mata sallah. Sannan kuma akwai ɗan uwanmu, ɗanmu da aka kashe shi a inda aka kashe shi, gawar shi ma ba za ta ɗauko ba. An san wurin a shiga wurin neman wurin gawan ma ba zai shigo ba. So saboda haka nan mahaifinsa ya ke turo ce da Allah a yi masallaci, insha Allah za mu haɗa gaba ɗaya da wannan da muke gani da wancan wanda ba mu gani. Allah ta'ala ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, kuma Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan musibofi. Allah ka taimake mu mu gyara halayenmu ta inda iba mu daman kawar da su da hannuwanmu. Allahumma arham dawama iftiqarina ilayka ولا تجعل استغاثتنا بشيء دونك، وكما خلقتنا لعبادتك وفقنا لما خلقتنا، وكما ضمنت لنا أرزاقنا فجعلنا بضمانك واثقين، وكما أنزلت علينا كتابك وبعثت إلينا رسولك فجعلنا بكتابك عاملين ولرسولك متابعين. اللهم.